Alaramma Ahmad Suleiman ya tabbatar da yunƙurin gwamnatin Tinubu na tara mahaddata Alƙur'ani kimanin 30,000 a birnin tarayya Abuja. Amma kafin mu je ga wannan batu, bari mu ɗan yi ratse zuwa masana'antar Kannywood da kuma TikTok. Wannan shine ake masa laƙabi da Shehun TikTok. Yana yin bidiyoyi yana fitowa a siffan malami ya riƙa habaice-habaice ma waɗanda ake wa kallon tambaɗaɗɗu a TikTok ɗin. To a wannan karo dai ya tsokano tsuliyar dodo, domin kuwa ya taɓa jaruma Umma Shehu, jaruma a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, inda ya yi mata ƙazafi da zina.
Za ku iya faɗin sunan mu ji? Sheikhiya Umma Shehu. Sheikhiya ‘yar Shehu kenan. Ad-Dawrawiyyatul Gindiz Zinawi. Ad-Dawrawiyyatul Gindiz Zinawi. Wato su ne wanda suka ɗaure wa zina gindi, ake yin sa kuma ake ribatarsa, a kullum ake haƙa. Yawwa. To wannan shekhiya su ne suka samar da wannan sinadari na wani zaiti wanda bayan kin kammala zina sai ki dinga amfani da shi domin ya koma ya mai da ke budurwa. Shekhiya ta fito da wannan sirri kuma ta baiwa muridai duka a banza.
Sai gari ya waye, sai gari ya waye.
Allahu akbar. Allahu akbar. Ta baiwa muridai a banza. Shekhiya ta yi wannan sadaka ce jariya wanda za ta ci gaba da ribatarsa har bayan rai. Allahu akbar. So shekhiya ta samu wani mukami kuma wanda babban shehunmu Shehu Aminu Sharif Almomawi Alkanawi ya bata a lokacin da suka yi wannan zama ta muhabara, a inda shehu ya ƙalubalanci shekhiya. Ya ce menene? Wace ce ta shayar da annabi bayan rasuwar da aka yi ta haihuwarsa mahaifiyarsa? Yadda kuka ji wannan, to haka shehu ya faɗa. Ta yiwu ta ruɗar da awwa, amma wanda suka kai maƙam a cikin muridai suna iya fahimtar inda tambayar ta dusa. Inda shehu ya ta yi tafakkuri ta ƙi ba da ansa domin muridai su je su gwara ƙwaƙwalansu. Allahu akbar. Uslub ne na koyarwa. Ta ce kuma ƙur'ani kawai buɗe shi ake a karantar da su. Ba sa bin juzu'i juzu'i, ba sa bin izu izu, ɗauka suke gaba ɗaya. Shehunai ne masu tafiye du, suna cinye du. Allahu akbar.
Wannan bidiyo da ya bai yi wa Umma Shehu daɗi ba, tuni ta ɗau matakin shari'a, inda aka bayyana rahotannin cewa tuni jami'an tsaro sun yi awon gaba da shi wannan shehun TikTok ɗin. Ka ji manya a komar jami'an tsaro. To shehun dai ya ji matsa, ya fito ya bada haƙuri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Muhammad Shamsuddin Adamu, wanda aka fi sani da Shehun TikTok. Na fito ina wannan magana ne akan bidiyon da na yi na Umma Shehu, wanda ga shi nan sama kamar yadda kuke gani, wannan screenshot ne nashi. Sannan bidiyon yanzu na riga na cire shi daga account ɗina. Amma abin da ya sa nake wannan bidiyon shine in shaida muku cewa wannan bidiyon da muka yi completely ba haka maganan yake ba. Kawai ƙage ne kuma mun yi kuskure. Wannan baiwar Allah, tsakani ga Allah dai ba haka take ba, kuma mu ma ba mu yi wani bincike ba a kai, kawai muka aiwatar da aikinmu saboda interest dai na mutum da kuma ɗan adam ajizi ne. Amma muna ba ta haƙuri da ta yafe mu, ta yi haƙuri da waɗanda muka baƙanta mawa su yi haƙuri. Sannan akwai waɗanda suke tunanin kamar wani ne ya samu muka yi bidiyon ko don a ci mutuncinta ko don wani interest na wani. Tsakani ga Allah babu wanda ya samu muka yi wannan bidiyon. Bidiyon nan kawai ni na initiating bidiyon kuma ni na yi. So babu wani wanda ya hannun shi yake cikin bidiyon, kuma ba mu yi don mu ɓata mata ba. Kawai dai an samu matsala kuma muna fatan Allah ya yafe mana kuma ita ma ta yafe mana. Na gode.
To Allah ya kyauta. A wannan makon ne Ɗan Bello ya fito ya yi wani bidiyo inda ya zargin cewa gwamnatin shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu tana shirin tara mahaddata Alkur'ani da nufin fara yi mata kamfen a shekara ta 2027. Shugaban Izala Bala Lau shi ma ya fito ya bayyana cewa sati ɗaya kafin azumi ake shirin tara mahaddata akalla 30,000 a Abuja domin yin wani abu da ya kira Quranic Festival. Amma dai shi bai bayyana cewa gwamnati ce za ta ɗauki nauyi ba. To ko dai bai faɗi gwamnati ce za ta ɗauki nauyi ba, zai yi wahala wani malami ko kuma wata ƙungiya daga cikin ƙungiyoyin da muke da su ta iya ɗaukar nauyin wannan babban taro.
Domin mutum 30,000, ko da ɗakin kwana na 20,000 20,000 ka sawa musu Abuja, kuɗi ne sama da biliyan 1. Ga maganar abincinsu, ga maganar kuɗin mota, kar ma ka sa da abin da za a ba su na hasafi. Idan ka tara waɗannan kuɗaɗe, biliyoyin kuɗaɗe zai baka, wanda hakan ya nuna alamun cewa gwamnati ce za ta ɗauki nauyinsa. To ƙarshen tika-tika tik ma, Alaramma Ahmad Suleiman ya fito ya bayyana cewa tabbas Mele Kyari, shugaban NNPC, shine ya bayyana sha'awar yin wannan taro. Kuma a cewar Ahmad Suleiman ɗin, tun a lokacin Buhari shi Melen yake da yunƙurin yin haka.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dangane da maganganu da ake ta yi na maganar Quranic Festival, na ji ana ta cewa gwamnati ce, kamar za a yi saboda gwamnati ne, ko kuma gwamnati ta ba da umarni da sauransu dai, da abubuwa da dama da mutane ke faɗa, za a haɗa kai da malamai domin taimakon gwamnati, kuma gashi gwamnatin ana ta kuka, dama talaka na kuka. To amma ni tsakanina da Allah, wanda shi ya halicce ni, kuma shi ya kowa, kuma shi zai saka kowa da abin da ya yi mai kyau ko mara kyau. Ina da masaniyar shi Malam Mele Kyari ya taɓa gaya mun bakina da nasa cewa yana da sha'awar yin Quranic Festival nan tun zamanin Buhari, ko dai ƙarshen tenuwar Buhari ta farko ko farkon ta biyu. Daga ni sai shi sai Allah, ya gaya min cewa yana da sha'awar yi wannan abu, kuma wannan shine burinsa, duk lokacin da ya samu damar yin haka zai yi. To kaga zan yi mamaki idan na ji ana cewa an haɗa baki da shi za a yi wannan. Da shi da shugabanmu, tsakanina da Allah, ina ganin shi magana ta wajen Malam Mele Kyari za ta taso, saboda kuma irin dangantakar da shi shugaba yake da ita da sauran mutane, a ce ya handling. Amma maganar a ce maganar siyasa ce wannan, to ina jin tsoron kada irin yadda ake son a soki malamai ko shugabanni ya zama an yi bisa kuskure. Don duk abin da mutum zai faɗa, kamar yadda Alƙur'ani ya faɗa, to lalle fa ana nan ana rubutawa. Saboda ka duk yadda mutum kake jin zafi game da shi ko wani abu a tsakanin kuma da kyau, wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Tsakanina da Allah, wannan abin da na sani kenan. Dama Malam Mele Kyari yana da sha'awar yin wannan, kuma ya gaya mun tsakanina da shi, daga ni sai shi sai Allah, a inda muke zaune, cewa yana da wannan burin. To idan aka ce ga maganar ta taso daga wajensa yanzu, to ni a gani na kamata ya in ɗauka cewa wancan burin da yake da shi ne Allah ya kawo lokacin da yake ganin zai iya yin sa don a nuna daraja da martaba ta Alƙur'ani wa duniya. Sannan kuma za a samu abin da ake cewa haɗin kai. Sannan masu cewa, masu maganar tajwidi da rashin tajwidi, wannan ma yana akwai kuskure a cikin gaskiya. Amma dai ni ba nan na tsaya gyaran kuskure ba ne, tun da ni ma ɗin mai kuskuren ne. Ubangiji subhanahu wa ta'ala nake roƙo ya datar da mu ga abin da yake so yake yarda da shi, ya tsare mu ya kare mu daga abin da bai so bai yarda da shi, ya gafarta mana duka kurakuranmu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.